Sannan kuma ga shugaban rukunin, wato AA Rano, Alhaji Awal AA Rano, shi ma ya shigo da tawagarsa domin gabatar da wannan ta'aziyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan Baba Sa'i, ya gafarta masa. Alkhairi. Bismillah.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. Na miƙa gaisuwa ta'aziyya ta babban malami, babban amini na, baba a gare ni, abokin shawara, amini, malami, abin tambaya, wanda Allah ya masa rasuwa, wanda na san dogon jinyar da ya sha yau sama da kusan shekara 15. Allah ya sa ya samu aljanna, Allah ya masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya shiryar da abin da ya bara, Allah ya musu albarka, Allah ya tarbiyyantar da su, Allah ya bai kowa yadda zai yi. Malumanmu da suke zaune a nan, mai shugaba na ƙasa gaba ɗaya wanda baya ƙasa, sai dai babban wakilinsa, na miƙa ta'aziyya. Allah ya masa gafara, Allah kuma ya dawo da malam gida lafiya, Allah ya sa a yi ziyara mabrur, Allah kuma ya mai da mu gidajenmu lafiya. Na so a yi wannan jana'iza da ni, to amma Allah ya sani ni ma lokacin ina da lalura ta mahaifina, he na tashi bai da lafiya, sai da na jira har zuwa yau dai alhamdulillah ya samu sauƙi. Shi yasa na yau sammako na to kuma wanda gani Allah cikin ikonsa ya kawo mu, kuma na isar da wannan ta'aziyya. Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, Allah kuma ya sa ya sada shi da rahamarsa, Allah ya karɓi addu'o'in da ake masa, Allah ya amsa ya masa gafara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu za mu miƙa abun magana ga shi mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa domin amsa wannan ta'aziyoyi. Karon kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa al'ummar musulmi da muke tare a wannan guri don karɓar baƙi da suke gudanar da taya mu jimami na wannan babban rashi da muka yi na wannan hamshakin malami na sunna, malamin tauhidi, malamin fikihu, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wakili wanda ya zo daga gidan Alhaji Babikir daga Kumo, ya gabatar da ta'aziyya a madadin gidan da iyayensu. Muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Mun saurari shi mai gunduma, mataimakin Alhaji Abdullahi Bello Badeji, wanda ya gabatar da ta'aziyya a madadin wannan ƙungiya gaba ɗaya, Kautal Fore. Muna godiya ƙwarai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mashi Alhaji Bello Badeji lafiya, kuma asibiti da ya tafi don duba jikinsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Bayan wannan kuma sai muka sake ansar ta'aziyya daga ɗan uwa amini mai zumunci, a shugaban kamfanin AA Rano, wato ina nufin Alhaji Awwalu Rano.
Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Mafi rinjayen tafiya asibitoci da sa'iye a ƙasashen waje, Indiya ko Saudi Arabia ko wasu ƙasashe, galiban shi mai girma Alhaji Awwalu Rano shi ne yake ɗaukan nauyin tafiye-tafiyen nan da sa'i ke yi. Shi kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, galiban check up da sa'i yake tafiya, shi kuma mai alfarma Sarkin Musulmi shi yake ɗaukan nauyi. Wa'innan iyaye masu albarka, muna masu addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi. Bayan sun wannan aiki, sannan shi kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shi kuma sai ya ɗau nauye-nauyen wasu abubuwa wanda ya shafi gida da wasu hidimomi da ake yi. To muna fata wa'innan iyaye masu albarka duka, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masu da alkhairi. A tare da shi mai girma ɗan uwa Alhaji Awwalu Rano, akwai Alhaji Yakubu Gashuwa wanda suke tare, shi ma yana daga cikin wa'inda suke taimakawa akan wa'innan ayyuka. Dukansu a gaskiyan magana mutane ne masu ƙoƙari kuma duka masu zumunci. Shi Alhaji Awwalu, duk wata hidima da za a yi a mafi rinjayen gidajenmu, sai kaga ya zo an yi da shi. Akwai ɗaure auren yarana da aka yi a wani lokaci, duka ya je. Rasuwar Alhaji Awwalu da ya faru, ya je ya yi ta'aziyya. Banda wannan, akwai wani abu da ke tsakanina da shi bai so in faɗi, amma ni kuma ba na manta alkhairi kuma ba na butulci, kuma in dai mutum ya mun alkhairi sai na faɗi. Ina wani masauki na nesa da harami, sai shi Alhaji Awwalu Rano da shi Alhaji Yakub suka ga na yi nisa da harami. Nan take walfauru da gaggautawa faradun farilla ne, sai ce in dawo hotel ɗin da suke, yasa aka bani ɗaki. Ni dai tsakanina da Allah zan faɗi, ko ni ke da wannan kuɗin da zan kama ɗakin, ba zan kama ba. Ita ce gaskiyan magana. Kuma bayan wannan akwai wani abun hawa, saboda zirga-zirga tsakanin Arfa, Mina, dawa cikin garin Maka, a wancan lokacin yasa aka sai mun shi riyal 15,000, kila ma shi ya manta. Yanzu haka yana Saudi Arabia a aje. Ran da duk na tafi na gaban iya tafiya a kafa, sai kawai in hau wannan abun ci gaba da tafiya. Wata rana ya zo zai wuce Abuja, sai ga masallaci na da ke bakin hanya babu a filasta, ba fenti, ba sauran abubuwa. Yana tafiya a mota sai ya bugo min waya. Da ya bugo min waya ya ce, "Malam, ya na ga masallacin nan ne haka ba filasta ba fenti?" Na ce, "To ranka ya daɗe, ka san aikin almajirai, ni nike ƙoƙari nike aikin nan da kaina. In na ga na samu hali, in kuɗin babu sai in tsaya." Sai ce to insha Allahu zai turo injiniya a duba a yi aikin. To tun da shi ya bani lasisi, ai kaga in na ji shiru zan magana. Da aka yi sati 2 na ji shiru, na sake kiran shi, sai ya umarci wani injiniyan shi ya zo a duba aikin kuma a kammala. Wallahi ban san yawan adadin kuɗin da aka kashe ba aka kammala aikin. To kuma Allah kaɗai ya san ire-iren wa'innan ayyukan da yake yi. Mafi rinjayen manyan malaman sunna Da suke cikin garin Kano, irin waɗannan gurare da na lissafa wanda yake wannan Allah kaɗai ya san yawansu. Saboda haka muke ƙara yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mazuri'arsa albarka, Allah ya tsare shi, ya tsare masa dukiyarsa. Haka shi ma Alhaji Yakub da muka je gasar karatun Alkur'ani Kano, haka ya saukar da mu a gidansa. Gidan ma ba a daɗe da gama gina shi ba, a nan ya saukar da mu. Kuma ya fita ya tafi Amerika, ya dawo, sai ga wata kyamara mu masu wa'azi, ya ce wannan kyamarar malam irin taku ce ta ɗaukar wa'azi da hoto da kaza da kaza, shine na ganta a wani shopping mall a Amerika, na so maka ita, na zo maka da ita. Duka muna masu addu'a a matsayinsu na 'yan uwan juna masu ƙoƙari a harkoki na addini. Allah muke roƙo ya maku sakaya da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya mai da ku lafiya. A madadinmu gaba ɗaya zan miƙa abin maganar ga shugaban ƙungiya don a yi masu addu'a ta fatan Allah ya mai da su lafiya.
Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. To gaskiya abinda za mu ambata, kamar yadda Sheikh ya ambata dangane da Alhaji Awal Rano, ciyaman na wato wannan kamfanoni nashi masu yawa, Allah saka masa da alkhairi. Yanzu cikin jawabin da ya shine mutanenmu da suke boko suke sanar da mu masallacin da aka riga aka gama dudu yau kwana 3 kenan, wanda a can ya yi. Mutanenmu na Port Harcourt haka ya je biya musu gida. Bayan sun buga sun buga, sauran muka yi magana da shi ya yi wannan aiki. To irin wannan ayyuka da yake suna da yawa, kuma abin sha'awa game da shi, yana da wasu ɗabi'u da ni yake burge ni. Ta san kowa da abin da wa'azi yake kama ya saurin ji ko gani. To shine ba za ka kira shi a waya ya kashe waya ba, ko ƙarfe 1 dare ne, in ya shi ko ya san sunanka, daga jin muryarka kana cewa ne zai ce ma wane ne. Gaskiya wannan ni dai yana daga cikin wato wanda yake bani sha'awa da shi. Kuma Allah ya cire masa girman kai, kuma in dai ya ce zai yi aiki to da ikon Allah zai, in ya ce ba zai ba, ba zai ba, ba ya hutar da kansa. Yawwa, to gaskiya Alhaji, muna roƙa muku Allah yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Kuma wannan tattaki da kuka yi ko wannan tafiya iya da aka yi, to Allah ya sanya muku a cikin mizanin hasanatikum. Kuma wannan Allah ya baka arziki, ya baka daman ka yi abin da ya kamata, shi ma wani rabo ne na Allah. Wallahi wasu an ba su suna nan suna ta makalkalewa kuma za su bari. Yanzu irin tilin ilimin da Malam Sa'id ya bari a duniya, wanda Allah ya san iyakarsa. To da Allah ya bashin kuma ya isar. To haka shi ma Alhaji, irin aikin da kake an Allah da ba za ka ga bakin ciki ba duniya da lahira. Muna roƙa maka Allah, Alhaji, ina roƙa muku Allah, Allah saka muku da alkhairi. Wannan aiki da kuke yi wa musulunci da musulmi, Allah kada gajiyar da mu gaba ɗaya, da mu da kuɗin, Allah sa mu hira wa'annan aiki aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم هون عليكم السفر ودع عنكم بعدا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya tsare muku hanya. Allah ya saka. Assalamu alaikum wa iyyakum. Jazakumullahu khairan. To alhamdulillah.